Jama'a mata, ku taimake ni, even ga har da mazan. The thing is, like, mata ko anya mata ba a shaping da aka zo halittar mu, astaghfirullah, ba a shaping din mu da aljanu da shaidanu a cikin kanmu da kwakwalwar mu ba? Because ni gaskiya ina tunani fa da yawa fa, because halittar mu ga abin, it's disturbing, it's very very annoying to me. In to me yanzu da aka ce mu in auri kaina da kaina, wallahi sai na ce maka a'a. Ko nawa za a bani kuwa, zan ce a'a, ba zan iya ba. Saboda me? Haka kawai zan zauna in ji ina kuka, kawai ina kuka, ina so in yi kuka kawai, a bata min rai. Kai, ko ba a bata min rai ba, ko kawai ban san zaman lafiya, ni da kaina zan dinga tunano abin da zai bata min rai, zan dinga kirkiro abin da zai bata min rai. Haka kawai zan zauna ina kirkiro shagwaba, ina kirkiro, ina so I want to go for shopping, take me out for shopping, because shopping is one of my therapies. Gaskiya ina daga cikin abin da ke healing dina. In ina cikin bacin rai, I want to go for shopping. In ina cikin kwanciyar hankali, I want to shop. So wannan abin, it's like a therapy to me. Ko kuma in ta girke-girke, in ta zubga frustration ɗina, ina son dinga relieving frustration ɗina a cikin wannan abubuwan da nake yi. To akan wannan kawai abibi na yana shiga uku, yana lalace, kuma abu akan shi yake karewa. Kawai in ji ba na son ganin shi, ba na so. Allah ku taimake ni. Like this on and off mood ko, it's really annoying wallahi. Maza kuna ƙoƙari, maza, you guys are trying. Kuma a haka wai mace ta dinga ja muku aji, tana wulaƙanta ku, tana muku iya yi. Gaskiya namiji ko kuna ƙoƙari. Mace guda ɗaya yanzu da za a raba ɗaya, kuma a haka mace namiji zai yi mace huɗu ko uku ko biyu. Aini da ana raba mace rabi ma, gaskiya to me, inda ni namiji ne, rabi zan ɗauka. An gaya muku, kuka da abinci fa, gaba da abinci, kawai ba na son cin abinci, kawai abincin ma ya je kawai, me ne, me zan yi da shi, ba na son shi, ba na son cin abincin. Wani mama na ta ce, uwa iya ana cin abinci ana kuka saboda matsalan ya ragu. Kan gare da cin abinci ga tashi hankali, ga kuka, ci abinci kina kuka. Haka zan dinga saka ma abinci na ina ɓata rai, ina kuka. Eh, shi kuɗin mutumin kan gaya maka, daga abin ya fara zaka ji yana hormonal imbalance ya motsa ne. Ah, Allah ma jan daron zaka ji yana hormonal imbalance ya fara ne. Daga ya ga irin ya kira na turo baki, ya ce eh, hormonal imbalance din ne. Ko kuma wani haka, wani zubin zan ga na yi kiba, na zama lokekiya, wani zubin ga na zama siririya, wani zubin ga na zama ai yarinya. Na ce a'a, ko dai ni vampire ce? Because in ba vampires ba, ya za a yi ka dinga canza abu attitude? Yanzu yanzu zan shiga good mood, yanzu yanzu zan shiga fly mood, kamar editing ɗina ake yi. Wallahi zan dinga ji kamar ana editing ɗina. Me wannan abin? Dan Allah dan Annabi mata, ba ni kaɗai bace wannan abin yake faruwa da ni. Dan Allah dan Annabi a taimake. Wani zubin in ji ba na son magana da kowa, kawai kar a mun magana, walau a phone, walau a ido da ido, walau a zo gani na, kawai ba na so, ba na so, ba na so, ya fi kawai ba na so abin da kawai. Me yake faruwa da ni wallahi? Ko ba symptoms ɗin aljanu ba ne ba fa. La, don't say it's aljanu, no. An daɗe ana ɗaukan alhakin aljanu, mace ta dinga misbehaving ana ce mata aljanu. Wallahi ba aljanu ba ne ba, hormonal imbalance za a ce, halittar ne haka. What's the problem? Allah kaɗai bar ma kanshi sani. So mata, advice dan Allah, mu daina rabuwa da karatun Qur'ani. A sati ki yi ƙoƙari ki karanta Qur'ani, ba ki kullum kullum ba. Karatun Qur'ani ko in zaki yi bacci ya zama kina kunna da shi 247. If not, the problem is increasing. No,